Idan ka duba, akwai star ɗin da zaka ga, artist ɗin da zaka ga yayi abu wanda yake sama da abin da na yi, amma ba a ce komai ba. Amma kuma in na yi lesser than what he did, zaka ga ana magana, ana cewa Rahama ta yi kaza, Rahama ta yi kaza, Rahama ta yi kaza. Duk abin da ya faru da ni, the more ya faru nake ɗauke shi as lesson in tafi. So kaga babu ma abin da zai kawo da na sani ban yi ba. Kawai na yi kaza ko kuma wani abu da na yi ya jawo an yi kaza, an yi.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Jaruman Kannywood, shiri da yake leƙawa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood domin ganin irin wainar da ake toyawa ko kuma kawo muku tarihin wasu jaruman ko ma yin sharhi kan wasu fina-finai, musamman masu dogon zango. A cikin shirin na wannan makon, mun zaƙulo muku cikakken tarihin shahararriyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wacce kuma take taka rawa a Nollywood ta kudancin Najeriya da ma Bollywood ta ƙasar India. Wannan jaruma ba kowa ba ce face Rahama Sadau, wacce ta daɗe tana jan zarenta ba tare da ya tsinke ba. Masu kallo da sauraron mu, kafin mu tsunduma a cikin shirin gadan-gadan, za mu so ku danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. An haifi jaruma Rahama Ibrahim Sadau a ranar 7 ga watan Disamba 1993, wacce ita jaruma ce kuma mai shirya fina-finai wato producer. Rahama Sadau ta girma a garin Kaduna, inda ta yi makarantar firamare da sakandare duk a garin Kaduna. Sa'an nan ta yi karatunta na digiri a Eastern Mediterranean University, Cyprus. Ta kuma yi wasan raye-raye tun tana ƙarama da kuma lokacin da take makaranta. Ta yi suna ne a ƙarshen shekarar 2013 bayan ta shiga masana'antar Kannywood da fim ɗinta na farko mai suna Gani ga Wane. Rahama Sadau tana fitowa a fina-finan Najeriya da dama a cikin harshen Hausa da Turanci, kuma tana ɗaya daga cikin 'yan wasan Najeriya da ke jin harshen Hindu na ƙasar Indiya. Ita ce ta lashe kyautar jarumar Kannywood a gasar City People Entertainment Award a shekarar 2014 da 2015. Ta kuma lashe kyautar jarumar fina-finan Afirka a karo na 19 a shekarar 2015 ta African Voice. A shekarar 2017 ta zama shahararriyar jarumar Hausa ta farko da ta fito a cikin jerin jarumai mata 10 da suka fi fice a Najeriya. A tsawon rayuwarta, Sadau ta kasance 'yar wasan kwaikwayo ce mai yawan aiki, tana fitowa a fina-finai da kuma bidiyon waƙoƙi.
Cewa wai ni actress ce ta kudu ko ta kaza ko ta kaza, a'a, kawai ni actress ce. Kuma alhamdulillah, yes, na yi aikin a Bollywood, na yi aiki a industries da yawa, na yi aiki a Nollywood, na yi aiki a Bollywood, na yi aiki a Hollywood. So alhamdulillah, in ka duba farawa na daga Kannywood, it was more like a foundation. Duk abin da na koya, na koya a Kannywood ne. Sannan na matsa na tafi Nollywood, su ma suna da kusan iri ɗaya da abin da muke yi. Na tafi Bollywood, wanda gaba ɗaya su environment ɗinsu ba ma irin namu bane, kalan yadda suke abubuwa ba irin namu bane. Kuma na ji daɗi da na je can, saboda ko da na je Bollywood ba na tafi a matsayin actress bane, na tafi a matsayin ina son in koyi yanda suke aikinsu. Kuma alhamdulillah, su ma nasu is very different. So ba zan iya ce maka ga masana'antar da na fi jin daɗi ba, amma dai gaskiya abin da na koya a Bollywood, na ji daɗin zuwa wurin, na ji daɗin aikin da na yi. So duka.
Rahama Sadau ta taso tare da iyayenta a Kaduna, tare da kuma 'yan uwanta guda huɗu.
wato Zainab Sadau da Fatima Sadau da Aisha Sadau da kuma Haruna Sadau. A shekarar 2016 an santa a matsayin Face of Kannywood. A watan Oktoba na shekarar, Sadau ta fito a cikin jerin fina-finai a gidan talabijin na Ebony Life. A shekarar 2017 ta kafa wani kamfani mai suna Sadau Pictures, inda ta fitar da fim ɗinta na farko mai suna Rariya, wanda suka haɗa da Ali Nuhu da Sani Musa Danja da Sadiq Sani Sadiq da Fati Washa. A cikin shekarar 2022, Rahama Sadau ta fito tare da Vidyut Jammwal a cikin fim ɗin ƙasar Indiya mai suna Khuda Hafiz. Sadau ta shiga harkar fina-finan Kannywood ne a shekarar 2013 ta hannun Ali Nuhu. Har ila yau, Rahama Sadau ta taka rawa a wasu fina-finan, amma bata shahara ba sai da ta yi wani fim mai suna Jinin Jikina, wanda suka taka rawa tare da jarumi Ali Nuhu.
90% of abin da yake faruwa na in na yi abu a fara magana a kai, a shi Rahama ta yi abu, Rahama ta yi abu, ban taɓa planning ɗin shi ba, ko in ce bari in yi kaza saboda a yi magana, bari in yi kaza saboda a yi magana. Akwai personality also which yana playing da yawa, yana playing sosai a cikin rayuwata. So wani abin da zan yi ba lele zai maka za ka so shi ba, ko kuma mutane za su so shi ba, amma I don't know, kawai I feel kowa da kalan nashi stardom ɗin, kowa da kalan nashi star power ɗin, kowa da kalan yanda fim yake zuwa mishi. Idan ka duba, akwai star ɗin da zaka ga, artist ɗin da zaka ga yayi abu wanda yake sama da abin da na yi, amma ba a ce komai ba. Amma kuma in na yi lesser than what he did, zaka ga ana magana, ana cewa Rahama ta yi kaza, Rahama ta yi kaza, Rahama ta yi kaza. Duk abin da ya faru da ni, the more ya faru nake ɗauke shi as lesson in tafi. So kaga babu ma abin da zai kawo da na sani ban yi ba. Kawai na yi kaza, ko kuma wani abu da na yi ya jawo an yi kaza, an yi kaza, kawai sai in feel, ah, Rahama, this is a lesson, take it and move on, simple. Ko kuma a kula gaba. Abin da nake gaya maka ina kenan, shikenan.
A ranar 3 ga Oktoban shekarar 2016, ƙungiyar Motion Picture Practitioners Association of Nigeria (MOPPAN), wacce ita ce babbar ƙungiya a Kannywood, ta dakatar da Rahama Sadau daga Kannywood saboda fitowa a wani faifan bidiyo na soyayya tare da mawaƙin garin Jos Classic. Shekara ɗaya bayan shekarar 2017, ta rubutawa MOPPAN takardar ban haƙuri. A watan Janairun shekarar 2018, an ɗage dakatarwar da aka yi mata biyo bayan saka bakin gwamnan jihar Kano na wancan lokacin, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sadau ta mallaki kamfanin Sadau Beauty, wurin gyaran jikin mata, sannan kuma tana da shagon ice cream a Kaduna mai suna Yuguhami. Kuma Sadau na daga cikin jakadun kamfanin Maltina.
Wai? Kusan tun da na fara career na ne ina fuskantar ƙalubale, kuma a kowace shekara zan iya gaya maka abin da ya faru bit by bit. So shi yasa na ce maka duk abin da ya faru da ni na ɗaukan shi ne kawai a matsayin darasi in tafi. In ka duba 2016 aka yi abin an kori Rahama, wane ne wane ne, aka dawo 2017 aka ƙara yi, aka dawo 2020 aka ce Rahama ta sa riga a buɗe. So almost every year abubuwa yana faruwa. Abin da yake hana ni bacci cikin dare, cin amana. Ba na son in ga an ci amana na, especially mutum mafi kusanci da ni, ba na so. Shi kaɗai ne na san yake sa ni damuwa. Da abubuwan da suke faruwa ba su cika sa ni damuwa ba, amma wannan ina iya kwana da kwanaki da sati ina damuwa a kai. Best thing da nake yi a rayuwa na shine in ɗauke ido ko in ɗauke kunne. Ba ma na so in gani, balantana ya dame ni. In na gani kuma, zan ɗauki wani abin in yi replacing da shi kawai in ci gaba da rayuwata. Ni mutum ne wanda ban cika saka damuwa a raina ba. Abin da babban issue ni ba issue ba ne a wurina. So ana yan wana suna kallo na ma suna cewa I'm too soft, Rahama, you're too soft, Rahama, kin cika haƙuri, idan damu ne, idan da an yi kaza, an yi kaza. But kawai na sa ma raina kowane mutum a duniya yana feeling, yana da opinion a kanka.
Zai faɗi abin da ya ga dama a kanka. So me yasa zaka biye mishi? Saboda 90% of mutanen da suke magana, wasu baka taɓa ganin su ba. Ko kana so ko baka so, sai an yi.
Jarumar ta ƙaddamar da gidauniyar agaji mai suna Ray of Hope. Ƙungiyar ɗaliban Arewacin Najeriya ta naɗa ta a matsayin jakadiyar zaman lafiya. Rahama Sadau ta lashe kyautar gwarzuwar jarumar Kannywood a gasar City People Entertainment Award a shekarar 2014, kuma ta sake maimaita lashe kyautar a shekarar 2015. An zaɓe ta a matsayin mafi kyawun 'yar wasar Afirka a bikin bayar da kyautar fina-finan Afirka karo na 19 a shekarar 2015 ta African Voice. Ta zama shahararriyar jarumar Hausa ta farko da ta fito a cikin fitattun jarumai mata a Najeriya guda 10. A shekarar 2017 ta lashe kyautar gwarzuwar jarumar Afirka, wato Voice of Africa. Kaɗan daga cikin fina-finan da jarumar Rahama Sadau ta yi a Kannywood sun haɗa da Gani ga Wani, Jinin Jikina, Mai Farin Jini, Rariya, Kisan Gilla, Ana Wata Ga Wata, Wata Tafiya, Ƙasata, Rumana, Halacci, Aljannar Duniya, Sabuwar Sangaya, Halwa, Nadiya da dai sauransu.
Abin da in na ji zai sa ni in tuntsire da dariya, ko da yaushe ina cikin dariya. So da kai magana ɗaya biyu zan yi dariya. Ko me ka faɗa da is funny, zan yi dariya a kai. Ba na yawan fishi, ba na yawan haɗa rai. Yaushe Rahama Sadau za ta yi aure o? Ba da jimawa ba. Babu, amma ba na san ba da jimawa ba.
Ko late kuma ne zai zo yin da
Eh. To wa ya sani, za mu jira mu gan shi. Angon Rahama Sadau ai ba zai ɓoye ba. Bambancin Rahama Sadau ta duniya da ta cikin gida kamar bambancin sama da ƙasa ne. Akwai bambanci sosai. Idan ka shigo cikin gida ba ni zaka gani ba, in ka fita waje ba ni zaka gani ba. So na riga na yadda da cewa da na fita waje ni public figure ce, ni public face ce. So I have to act the part. In na shigo cikin gida kuma ni babbar ya ce, sannan ni ɗiya ce. So yes, a gida ƙarni na ba masa dafa abinci, ni nake dafa abinci. So in ka gaya ma wani a waje ba zai yadda ba. Mutanen da ba zan taɓa manta da su a Kannywood ba, akwai Ali Nuhu. Idan ka bar ni zan ce Ali Nuhu, Ali Nuhu, Ali Nuhu, amma bari a bashi ɗaya. Akwai Ali Nuhu, akwai Yasin Awal, akwai Ali Nuhu. Ali Nuhu ubangida ne, mentor ne, kuma shi ogan kowa ne. And ya yi playing part a rayuwana sosai, kusan in ce 90 to 100% of rayuwata a Kannywood da yanda na taso da kula da ni. He has been a very protective mentor, yes, and I appreciate that. So kuma a cikin industry haka, ba ma na Kannywood ba, duk inda kake, duk inda kowane kalan industry in ka shiga, definitely kana neman guide. So ina respecting ɗin shi ba kaɗan ba, gaskiya. Ya ma za a ce ba na shiri da matan Kannywood? Duk wanda ya ce maka Rahama Sadau tana da ji da kai, to bai san ta bane gaskiya. Saboda bana tunanin na taɓa haɗuwa da mutum iri na. Gaskiya ni ban taɓa haɗuwa da mutum iri na ba. Ni kaman wawuya ne, da na ganka zan saba da kai, za a fara wasa, a fara dariya. So ta yaya ne ake cewa Rahama Sadau tana da girman kai, tana jijji da kai? Ba ni da shi. Matan Kannywood kuma ka faɗo sunaye, wane ne bana shiri da su yanzu? Babu shi. Kowace da ka sani muna magana, muna shiri da ita. Kawai dai ina tunanin maybe saboda ba a ganin mu tare, kuma idan ba a ganin mu tare, me dalili? Ayyuka, kowa yana da schedule ɗin shi kala kala. Kolai girls.
To masu kallo da sauraron mu, iya abun da za mu iya kawo muku kenan a cikin tarihin jaruma Rahama Sadau.
Da fatan kun ji abubuwa da dama da suka shige muku duhu dangane da jarumar. Idan kuwa haka ne, sai ku kasance da mu a wani makon domin jin wani sabon abin da za mu zo muku da shi a cikin wannan shirin. Kuma duka-duka a nan za mu ja labulen shirin, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Amma kafin nan, a madadin mai shirya shirin Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure da kuma jami'in da ya sanya shirin a cikin faifai Nura Muhammad, ni da na jagoranci gabatar da shirin Nafisa Ibrahim Hassan Gusau nake cewa mu haɗu a wani makon. Bisalam.